Shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
26 juillet 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunies au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Cela fait suite à la dégradation continue de la situation sécuritaire, la mauvaise gouvernance économique et sociale. Les frontières terrestres et aériennes sont fermées jusqu'à la stabilisation de la situation.
Salamu alaikum jama'a. Wannan sanarwar ga waɗanda suke tunani bara a daidai kusan wannan lokaci da bawan Allah Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki a Niger, inda ya sabke mulkin demokradiyya na Bazoum. Wannan ranar aka huddo wannan sanarwar kwana 2 bayan wannan. Wannan sanarwar daga ranar da 'yan Nijar suka ji ta a cikin talabijin da gidan rediyo, ta zamanto sanarwa wadda ta cire ma al'umman Nijar ƙayayuwa a ƙafafu. Ta zamanto sanarwa wadda ta sa 'yan Nijar lumfasawa bayan da lumfashin nasu kaɗan-kaɗan yake tahowa, sun samu lumfasawa yadda ya kamata. Wannan sanarwar ta cire ma Nijar duk wani ciwon kai da wata masassarar alloba. Wannan sanarwar ranar da aka yi ta, al'umman Nijar kaf baki ɗaya sun tashi da murna da farin ciki da godiya zuwa ga Ubangiji Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna masu cewar mai hankuri shi ke dafa dutse, in ji Hausawa, mahankurci mawadaci. Hawayen 'yan Nijar shekaru da shekaru da ke zuba, Ubangijin Allah ya zabo rana ta musamman wadda ya shafe musu wannan hawayen. Wannan sanarwar babban tarihi ce, na kama sa ta kenan sai ranar 26 nan da 'yan makonni. Allah Ubangiji ka nuna mana wannan muhimmiyar rana wadda shugaban ƙasa da CNSP Abdurrahman Tchiani za su cika shekara 2 cif jagorancin baiwa Allah Nijar. Mon Général, Allah Ubangiji ya tsare ka. Mon Général, Allah Ubangiji ya ba da ƙarfin sabke nauyi. Haka nake faɗi kullum, kun san abin kullum ana faɗi ba gajiya ake ba, tunda alkawali ne na ɗauka kuma zan ci gaba da faɗinsa. CNSP, Allah ba ku damar ƙarfin haɗin kai tsakaninku da fahimtar juna tsakaninku. Munafukan Nijar na gida da na nesa, Allah ya tona muku asiri. Yana nan ma yana tona asiri. A lokacin da wannan bawan Allah yake nan yana faɗi ka tashin da ya iya duka, wasu na can suna nema su walwale. Ranar da ya ɗauki alkawali, mu muna gidajenmu muna kwana, amma shi abin da ke cikin zuciyarsa shekaru fiye da 10 abin ya ci masa rai, bai san abin ya kai inda ya kai. Har safiyar da ya tashi bayan da ya yi sallah, ya roki Ubangiji, ya duba sama ya ce, ni a matsayina na ɗan ƙasa, Allah na roke ka ka kama mini in hudda ƙasa ta cikin wannan abin. A lokacin nan ne shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani da ya sa tarayikin shi ma ya zo ya ce, Bazoum baka huta, baka huta. Daga bakin ranar ne aka aiko masa message daga samaniya. Ubangijin Allah ya baka dama, Allah ya zaɓo, Allah ya ce kai ne. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki abin da turanci muke cewa risky.
Ya sa rayuwarsa a gaba. Ya sa rayuwarsa. Ya dogara da sojojin da suke gadi da su ya yi aiki. Amma da yake Nijar, sojinmu ɗaya ne, sojinmu kansu ɗaya, horonsu ɗaya, manufarsu ɗaya. Sojojin Nijar na ƙamnan Nijar. Na rantse da Allah ba zan gaji da faɗi ba. Sojojin Nijar na ƙamnan Nijar. Yau duk sojin da ya tashi ya zo ya yi mulki, bin shi ake ai saboda manufar ɗaya ce, a ceci Nijar. Lokacin da Abdurrahman Tchiani ya yi wannan juyin mulki, kaf sojojin Nijar, kaf kamfanin Nijar suka ce muna tare da kai saboda mun san abin da muke ciki, muke cikin daji. Haka kuma aka yi. Ku diba ku da kanku a yau wannan abin da wannan bawan Allah yi. Jami'an tsaro kaf tare da su ake tahiya. A yau polisanmu, sojawanmu, garde nationale, garde forestier, douanier kinmu, sapeur pompier kinmu, yau duka tare ake, tare ake zuwa filin daga ana yaƙi. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana. Wani abin an yi shi gwanda ana tuna ma mutane. A yi manufar shirin ma kenan. Mu lura ne mu gane. Kada a manta daga ina ake. A yanzu da nake muku magana, shekaran mu kusan 2 ko har yanzu muna cikin yaƙi. Idan mu muka ida, na ida wannan shirin yanzu na Mu Lura Mu Gane, ni fa shikenan fa na shiga harkokin gabana. To Abdurrahman fa baya kwana, Abdurrahman Tchiani. Abdurrahman Tchiani baya ini, inin da yake duka ya kashe kunnensa, ya buɗe idanunsa, yana dubi, yana saurare abin da za a kawo masa, labarin da za a kawo masa. Yaya Nijar ta tashi a jiya? A jiya ma mun ji an kawo mana hari, Allah ji kan musulmi. Ba ranar da ba a nema a kawo mana hari. To yanzu wannan lokacin menene ya kamata a yi? Menene ya kamata mu yi? Illa mu tashi mu ci gaba da goyon baya ga Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da CNSP da gwamnati bisa jan ƙoƙari da jan aiki da ake nan ana yi. Ku diba yau, Prime Minister namu na Nijar baya zama. Baya zama. Yana nan an bashi umarni, yana zuwa ko ina saboda a ji muryar Nijar. A san Nijar na da rai. A san Nijar na motsawa. A san Nijar tana cikin yaƙi, amma kuma yaƙin bai hana Nijar ci gaba ba. Waɗanda suke fatar wannan mulki ya faɗi, billahi lazi kunya za ku yi. Kunya za ku yi, tunda mun san ku, muna ganin ku. Da rana sai ku fito kuna dariyar haƙori, kuna nuna ma Abdurrahman Tchiani dariyar haƙori. Ku zo kuna dariya, kuna cikin, a nuna ku cikin talabijin kuna da, alors que da dare yayi kun sake fuska. To, in kun ce ku ɓoye ma ɗan adam, ba ku iya ɓoye ma Allah, shi yana ganin ku. In mutane, in shi Abdurrahman Tchiani baya ganin abin da ke cikin zuciyarku, Allah na ganin abin da ke cikin zuciyarku. Tunda shi zuciyarsa fara fal ce, baya da baƙar zuciya, fara fal ce ga kowa. Alkawali ya ɗauka ya ceci ƙasar shi. Bai kama wannan mulkin ba saboda ya tashi ya yi arziki ko ya yi wani abu. Ya taɓa faɗin haka, ai ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Bai kama wannan mulkin ba saboda ya mai da Filingué kamar Dubai. Ba Filingué ya fito ba, ku gafarce ni, ban sani ba, mon général fa gafarce da aka ce mun ɗan Filingué ne ko. Bai kama wannan mulkin ba saboda ya tashi ya mai da Filingué Dubai ko kuma ya na abu. Babu. Ɗan Nijar ne, haifaffen Nijar, musulmi mai tsoron Allah, wanda farkonmu a Nijar muka samu musulmi, muka samu shugaban ƙasa wanda ya san Allah ɗaya ne, addininmu ɗaya ne, wanda kuma baya magana ɗaya bai ce insha Allahu, bai ce da yardar Ubangiji ba. Ashe ko tilas idan kana tsoron Allah ka kama ma wannan bawan Allah. Mon général, ba abin da za a samun ku. Kullum nake faɗin haka. Kullum nake faɗin haka. Maƙiyanmu da ke nan cikin gida, Allah zai tona musu, yana nan yana tona musu ɗaya ɗaya. Waɗanda ke ƙasar waje, Suna zagin wannan gwamnatin, suna zagin wannan tafiyar. Za ku dawo Nijar. Kuma kar ku yi tsammani ko da Abdurrahman Tchiani ya sabka, billahi lazi 'yan Nijar ba sa mancewa da ku. Ba sa mancewa da ku. Tafiya ce muke ciki wadda mu 'yan gwagwarmaya mun ɗauki alkawalin za mu kama ma shugaban ƙasa, za mu kama ma CNSP. Waɗanda ba sa ƙamnar abin da muke faɗi su kashe su bar sauraron mu. Su sake ba tilas ba ne ba. Amma muna ganin inda ƙasar mu ta sa gaba. Ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da jawo hankali, za mu ci gaba da cewa mutane ku lura ku gane ina muka sa gaba. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Filin mu lura mu gane a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Shukran. Zan dawowa bisa kan zancen da na yi a shekaran jiya a cikin filin Tokashi. Bisa kucece-kucecen da aka yi kan ɗan alawuskin da za a ba mashawarta na cikin majalisar ceton ƙasa da aka girka. Na yi dogon comment a bisa kan haka. Amma na gani kuma ya cancanta a yau in dawo. Saboda mutane mu lura mu gane. Na saurari wani ma bisa kan wani shiri. Wannan shirin mutumin ya fito ya ce wai don menene ba a su konsayyakin nan akwai 'yan société civile ba su tashi ba suka ce ɗan abin da za a ba su sun yafi. Albishirinka, a cikin labarin da muka samu ma a shekaran jiya da aka sa hannu bisa kan takarda duka, dukkan mashawarta conseiller, ka hudda président da mataimakansu da sauransu, jika 300 suka samu aka ba su. Jika 300 ga mutumin da ya baro Bilma, ya baro Tasker, ya fito daga Difa, ya fito daga Damagaran, ya baro iyalinsa, ya zo birnin Yamai. Menene jika 300? Ba zan gaji ba da faɗi, zan ci gaba kuma da faɗi. Jika 300, ni dai a sani na a birnin Yamai ba za ta kulla ma wani abu ba. Amma wasu suna tsammani kuɗi ne. To, ni ba wai zancen kuɗin ba ne ke bani mamaki, illa waɗanda za su tashi su huto suna zargin malamai. Yanzu malami, malami za ka ce, malami mai ilimi, malami wanda ya san gaskiya, wanda ya karanta Kur'ani, wanda ya san hanyar gaskiya, wanda zai huto ya faɗi gaskiya. Kuna mamakin cewa wai malamai ma sun zo, amma wannan murtanin ba zan maida shi ba. Bari in gama ku da Malam Kadiri, Dr. Hassan Kadiri. Sai mai da murtali bisa kan wa'anda wai suke mamaki malamai ma wai sun bar masallatai, sun bar ina ne, sun zo suna cikin wannan majalisa.
To amma yau sai aka waye gari karnan farauta 'yan siyasa suna yawo a social media suna aibanta uwayenmu malamai da aka ɗora ma wannan nauyi a cikin wannan majalisa. Wai wasu suna cewa wai har malamai wai sun baro ayyuka. To ai wannan aiki ne shi ma. A kai baka raida malami ya jagorance ka ba. Kake zuwa masallaci kake malam shige ba musalla. Baka raida malami ya jagorance ka ba. In an yi rasuwa ma'aihinka ya rasu kace a kirawo malami ya yi ma ma'aihinka wanka ya mai sallah a turbude shi. Ashe kai baka yarda da malami ba.
In za a ɗarma maka aure ka ce dole sai malam ya zaka shi ɗarma ma aure. Ashe kai baka yarda da malami ba, ai aka yi maka biki ka ce a kirawo malami sai zaka yi ma ɗan ɗanka ko ɗiyarka addu'a. Ai wannan munafunci ne. Ai wannan wato mai da kai baya na da rashin sanin mutuncin addinin musulunci. Ya ku al'ummar Nijar, kar ku yarda karnan farautar 'yan siyasa su ruɗa ku. Babu ya daga cikin ɗabi'a mai kyau a Nijar walakantar da wani mutum, kowane ne komi an matsayinsa, balle walakantar da malamai. Wannan ba ɗabi'a na ba na al'ummar Nijar, kuma kar ku yarda da wannan. Kuma ku yi hito na hito da duk wanda ya ce zai walakanta muku malamai, ya tozartar da su. Saboda ni, saboda biyan buƙatar kanshi, biyan buƙatar ainihin wato uwayen gidan shi. Babu abin da za a toyawa a duniya na ci gaban ƙasa ko al'umma face akwai malamai a ciki. Al'ulama warasatul anbiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai magada annabawa na, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. In za a biɗi waɗanda suke jin tsoron Allah, in za a biɗi waɗanda sun ka san yadda ake yi daidai, in za a biɗi waɗanda sun ka san hanyar da ake kamawa domin a tsira, to al'ulama, Allah ya ce malamai na. Za ka yi gwagwarmaya ga ya faɗa da maganar Allah? Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ƙwaƙwaran tunani na ganin cewa ba a taɓa sai yawon malamai uwayenmu a cikin wannan tahiya, shi yasa wasu abubuwa sai a ce ai dan babu malamai na, ya jawo su, ya saka su, ya ce su ba da shawarwari masu kyau. Ya aka zo da abin da bai da kyawu a cikin tahiya ta ƙasar Nijar da talakawan Nijar, su ta su ce abin nan ba daidai ne ba, ya saba ma karantarwar addini kuma ya saba ma al'ada. Yanzu kuma kai ko saboda biyan buƙatar kanka, biyan buƙatar ɗan siyasa ka, saboda ka rasa abin da kake samu, sai ka hito ka ce su waɗannan uwayenmu malamai suna za su zama abin tsokana gare ka. Ka yi kanka adalci? Daga cikin malaman nan da aka zaɓa, babu ɗaya daga cikinsu wanda ke daga shekaru irin nawa. Aƙalla ni yanzu na kwarari shekara 50 na zan tafiya. To babu wanda ke da shekaru irin nawa. Duka daga uwayenmu sai yanne na. Ko babu ilimi, akwai experience ta daɗewa duniya, akwai lattizantaka ta sanin al'amuran duniya. A bar maganar ma ilimi na addini, a ajiye shi ganga. Yau mutumin da ya kai shekara 50 ko sama ga 50, 70, kai da kanka ka san da zai ba da shawarwari masu kyau da abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba.
Shukran, Malam Kadiri. Allah ya sa sun lura, sun gane. Saboda kamar na faɗi a ran nan, wani abu ne ke cikin mu, ko da yake na samu message, saƙonni daga 'yan Nijar masu kamnata da yawa, sun ce, "Muhammad Ataka, mun saurare ka a ran nan. Lalle mun san kana cikin fushi, amma ba abin da muke so gare ka sai kai haƙuri, saboda ka san yanda 'yan uwanka 'yan Nijar suke, haƙuri ya kamata ka dinga yi." Saboda na huddo kalmomi a wannan ranar, na gaya muku ba na son ina huddo wata kalmar fushi a cikin shirin. Sun ce sun saurari shirin ƙwarai da gaske, amma sai na yi haƙuri saboda na hoto cikin ƙasa wadda al'ummar ta ga ta ga kamarta. Tilas ne kuma wani lokacin in dinga zuba ruwan sanyi idan ina magana. Allah saka muku da alheri, gaskiya ne. Za ni shiga wani shafi wanda ban taba shigarsa ba, amma yau kar ku damu, wannan abin da kuke ji fafa kamar bindigogi ake bugawa yau a daren nake ciki na ranar July, waton Amurka ta cika shekara 249 da ta samu independence. To shi ne za ku ji wani lokaci idan ina magana za ku ji kamar ana halba bindigogi, wannan abin da ake ce ma feu d'artifice. Wannan shi ne masu wutacen nan, shi ne za a kwandare ana mai yiwuwa ne za ku ji, kada ku shagala. Magana da zan shiga ita ce cewar na ce ban taba shigar ta ba, amma tun da muna cikin tafiya wadda Abdurrahman Tchiani ya zo ya sake sabon tsarin tafiya ta refondation. Refondation shine idan ka yi fondation ta gidanka ma, kun san in zaka gini sai ka yi fondation ko ka birgi. A'a, in aka ce refondation, wannan birgin hudda sa ake kuma na farkon nan da kasa a hudda, a sake sabon gini. Shine muke na yanzu muna yi wannan refondation ki.
Ashe ko tilas ne yanda Majalisar Ceton Ƙasa ta tsaida, kuma da kundin da 'yan ƙasa wakilai suka tsaida, wanda Abdurrahman Tchiani ya sa bisa hannu kansa. Akwai ababe da dama wanda ya kamata mu fara magana mu bisa su. Wanda nake so in maganta shine matasa. Na rufe ido ban ga can makabtaka ba. Saboda mi? Allah ya ba mu matasa Nigerian, yara ɗiyanmu, wanda gwamnati ta zuba kuɗi suka yi karatu, suka je suka hudo diploma, suna da ilimi. Amma yawanci sai ka gansu kan titi ba su da aiki, ko kuma sun kama wani aiki wanda ba shi bane nasu, ba karatun shi ba suka yi. Ko kuma ka gansu sun taho ƙasashen waje sun tafi, ilimin da suka samu gida za su je wata ƙasa ta yi amfani da iliminsu. To, lalle gwamnati ba ta iya ɗauka kowa cikin aiki, mun san da haka. Yawanci masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, masu masana'antu su ya kamata su dinga amfani da matasa masu ilimi. Ana haka duka ƙasashen duniya, ai ba tilas ba sai gwamnati ta ɗauki ka. Amma jama'a, mu lura mu gane. A yanzu da nake muku magana, tun ma kafin mulkin Tchiani ya zo, saboda yau sai a tashi ana zargin mulkin ga da muke ciki. Shi ko alhali ababe da dama tun tsofaffin mulki da suka wuce ake nan ana wasu ababe. Yaranmu matasa diplômés ba su da aiki. Sai kaga sun tambaya su tai su yi stage, a horar da su wani wuri, sai a hana su. Saboda uwayensu ba su yi aiki cikin kamfanin ba. Idan ubanka ko ma'aifiyarka ko wani uncle kinka, tonton kinka bai yi aiki cikin wannan kamfanin ba ko wata société, société ma ba ta ɗauke ka ba ka zo ka yi stage. Sai dai a barka kan titi kana shan taba, kana shan ƙwaya. Ko kuma a tashi a ƙyale ka, a je a ɗauko wani can tsoho da yi retraite, wanda ya kamata ya yi amfani da retraite kin shi, ana ba shi albashin shi na retraite. A'a, shi za a ɗaukowa a sa, alhali kai kana nan matashi a baka aiki. No. Yau na ce ne za na magana bisa la jeunesse du Niger, les jeunes diplômés na Niger. Saboda idan muka duba, muka lura, muka gani, ba laifi ba ne mu yi amfani da waɗanda suka rigaye mu, tsofaffi waɗanda suka rigaye masu shekarunmu da ke aiki yanzu, saboda a horar da matasa, ba laifi ba ne. Amma kada a tashi a riƙe tsoho wanda ya yi ritaya cikin aiki a daidai lokacin da akwai diplômé matashi wanda ya iya wannan aikin, yana nan bai aikin komi, yana hanyar gamkale, yana petit marché, yana kan titi, ya tafi wurin wanga ya bashi kuɗin ɗan sigari guda ko kuma abin shahi. Alors que c'est un diplômé, kunya ce gare mu. In ba mu ɗauke su ba ma, mu ba su hanyar su je su yi abin da ake cema stage, su je su kama. Bai kamata ba muna barin matasanmu suna kan titi. Gwamnatinmu ta Nijar asara ce muke yi. Sun yi karatu Université Abdou Moumouni Yamai. A ƙyale su. A yau cikin shirin Mu Lura Mu Gane, kira nike da babban murya a matsayina na ɗan ƙasa wanda ni na yi ritaya a yau, je suis à la retraite, amma kuma ritaya da na yi ba ta Nijar ba ce. Ina yi ritaya a nan America, je profite de la retraite américaine. Nan Amurka na yi ritaya, nan ni nike. Amma kuma na san ritayan Nijar da take, retraité kin Nijar, na can na san cikin matsalar da kake. Amma ban ce ba a yi watsi da ku, amma ku koma gefe ɗaya ku ba ɗiyanmu, jikokinmu wuri su ci gado. Akwai société da dama wanda ba na son in faɗe su. Aka ce mini komin ilimin ka baka samun stage. In dai baka da dogon hannu ko kuma ba wani ɗan uwanka da ke aiki cikin wannan société ke yana en pagaille. Babu. Niger ba abin da ba a yi. Ba abin da ba a yi a Niger. Uwar gida ta hajiya, uwar gida tawa, Karatu ta yi a makarantar da ake ce ma École Nationale d'Administration, ENA, ta huto da diplomata ta jangali fiscalité. Magana ga da nake muku shekaru ba yau ba ne ba. Har zaman ga da nake muku ba ta da abin da ake cewa matricule ma ba ta da na gwamnati. Ba a san da ita ba, ba ta san ba, a matricule ma na gwamnati ba a taba ba ta ba. Na ce ina ke ina matricule kin gwamnati, ina ke ina matricule kin Niger? Ki zo matricule America nan zaki. Gwamnatocin da suka wuce duka, magana ce nake, wani lokaci ya kamata mutane su sani, ka ɗauko example na gidanka, abin da kake ciki kai, ka san abin da Niger take ciki. Da yawa waɗanda ta yi karatu da su a yau ana ganin su sun san kansu, sun san juna, matricule ma ba a bata ba. Na ce mata matricule kin Niger ma bar shi, ina amfani, kar ki ɗauki matricule kin Niger, matricule na nan America nake so. Wai dan in gaya muku ne, irin tafiyan nan da ake a da yanzu ta da, ya kamata yanzu da muka shiga mulkin refondation ya sake. Matasanmu da waɗanda suka yi karatu suka yi ilimi a ba su aiki. Mi abba gani ba? Menene ba mu gani ba a da? Sai ka ga shugaban wata ma'aikata ya ɗauko ɗiyan shi uku, huɗu, biyar, ya sa su conseiller, ya naɗa su, ana ba su biya, suna can ba sa ma zuwa ma'aikata. An yi haka a Nijar. Abdurrahman Tchiani ya zo zai tsaida wannan, saboda haka muke ci gaba da magana, saboda a tsaida matasanmu a yau, a yi ƙoƙari a ba su aiki. Il y a des sociétés aujourd'hui, c'est pas n'importe qui qui peut avoir même un stage. Stage simple, il n'y aura pas. Il y a des sociétés impossibles. Quel que soit ton diplôme, bai yiwa. In dai kai ɗan talaka hutu wani wuri ko ba, wallahi ba a baka. Duk da ilimin ka ka iya. To me zai hana ka 'yan ta'adda a je a baka kuɗi ka ɗauki bindiga? C'est des trucs comme ça. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Mu ci gaba da goya ma CNSP baya. Allah Ubangiji ya tsare ku, ya tsare mana wannan gwamnatin, kuma munafukai ku ci gaba da munafucinku. Allah na ganin ku kuma Allah zai tona muku asiri. Zan kare da ce muku dai a Juma'a da ta wuce, wato jiya kenan, a nan Amurka an yi babbar sallah, ita ce, kuna ji ko? Kuna ji wannan bindiga ba bindiga ba ce ba, wato pétard ne, kuke shine kuke pétard ko yawa. Shekara 249 da ƙasar Amurka ta samu independence. Kenan ƙasar da ta yi shekara 249 ta samu independence, mu 60 da wani abu ne kawai da sauranmu. Kuna dai ji. To mu da ke nan ƙasar Amurka, mun yi wannan sallar saboda mi? Saboda na san da wasu da yawa za su ce kai ina ruwanmu, ina ruwanmu da Amurka ba, ina ruwanmu da sallar Amurka ba. Na sani, kuma wallahi ba na ganin laifinku. Amma kad ku yi tsammani mu da muke gwagwarmaya muna cikin ƙasar Amurka, muna da takardar ƙasar Amurka, mun zama Amurkawa kuma 'yan ƙasar Nijar. Ba za ku shiga bakinmu ba mun huto mun zagi Amurka, amma kuma muna wato ba mu yarda ba da siyasar ta a ƙasashen waje. Saboda Amurka sai ka zo za ka san mecece Amurka. Idan baka nan, billahi lazi za ka zage ta, ka zagi abin da, amma sai ka zo za ka ganin abin nan da ake faɗi ba shi ba ne ba. To mu dai, ni dai bakina, wallahi sai dai ku ga laifina. Ba na zagin Amurka, sai dai in ce ma Amurka wato siyasar ta ta ƙasar waje ce ba na ƙamna. Shikenan, amma a nan Amurka ta mini komi. Wannan dai nake son gaya muku. Jama'a, daga nan zan tsaida, sai kuma in ce Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Wassalam.
Lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.